اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Lahadi 29 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1444 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya. Domin ci gaba da karatunmu da muke na hasken musulunci a wannan littafi Nurul Yaqin, wanda yake tarihi ne ya ƙunshi tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda karatun tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai baka dama ka fahimci abubuwa da dama na addinin musulunci. Na farko, zai nuna maka me matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen wanda ya halicce shi kuma ya turo shi kuma ya zaɓe shi zai sa kai masa biyayya. Kuma a wajen hakan ne za ka san yaya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, yaya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta asali take. Sa'an nan za ka san suwaye ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin suna da bambanci da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin dukkan ahlul baiti manzo ne, sahabi ne, ko sahabi dukkan sahabbai sun shiga cikin ahlul baiti? Duk zaka fahimci bambancin da ke tsakanin wannan. A wannan ne zaka gane darajar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda Allah maɗaukin sarki ya ɗaga su, ya ɗaga darajar su, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama ya auri duk matar da yake so. Daga baya kuma ya zo ya ƙayyade mishi, ya ce mishi iya wa'annan matan da ya aura su kaɗai za su zauna tare da shi, kuma su ne matansa har a aljanna. A karantar tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai baka dama ka fahimci Alkur'ani cikin shi da wajen shi. Domin kana karatun tarihi zaka ji a ina aya ta sauka, a wane wuri ta sauka, mi isa ta sauka, a kan wa ta sauka. Sannan wannan aya ɗin da ta sauka ta tsaya ne akan waɗanda ta sauka a wurinsu, ko kuwa har mu gare mu, kamar yadda malaman usul suke cewa al'ibra bi umumin lafz la bi khususis sabab. Wato abin lura shine menene ayat take magana a kai, ta ƙunshi kowa da kowa, ba wai wa ayat ta sauka akan shi shikenan ba. Ba kamar yadda za a ce ya ku kafiran Maka ba. Ai akwai kafiran Kaduna, akwai kafiran Ingila, akwai kafiran Masar, akwai kafiran ko'ina. A yadda kake karantar tarihin manzon Allah zai baka dama ka fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ayoyin Qur'ani da hadisan za ka fahimci annasikh wal mansukh, wace aya ce ta zo, wace ce ta zo ta soke ta. A cikin hadisan manzon Allah sallama wanne ne manzon Allah ya magana, wanne ne kuma wani hadisin ya zo ya soke shi. Hakanan za ka fahimci wanne ne mutlaki, wanne ne muƙayyadi, duka a cikinsu. A tarihi shine za ka fahimci dukkan abubuwa, za ka fahimci hukunce-hukunce na addini da kuma hukunce-hukunce na al'ada. Za ka fahimci tarihin mutanen kirki, za ka karanci tarihin mutanen banza. Naga me yasa Allah ya yawaita kissa akan wane, me yasa Allah bai ambaci suwane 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 ba? To duka tarihin nan shine zai nuna mana. Saboda haka karatun tarihi yana da matuƙar muhimmanci, musamman tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka fahimci makircin da ake faɗa wanda suke je suke wa manzon Allah ya rufe cewa shi mutum ne mai sha'awa. To za ka ga kowace mata ya aura meye dalilin da ya jawo ya aure ta, har ka gane shin sha'awa ne ya jawo ko taimako ne ya jawo, ko kuwa don ya nuna addinin nan addini ne duniya gaba ɗaya, ba addinin wata ƙabila ce ba tare da wata ƙabila ba. Tarihi ne zai nuna mana. To in ba manta ba, makon da ya shuɗe wancan inda muka yi magana akan Musuluncin Hamza. To mun tsaya ne a daidai gaba inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa nuridu an namunna alal ladhina stud'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'imma wa naj'aluhum alwarisin. Wannan shine inda muka tsaya, a wurin zamu tashi wa minal ladhina udhu fillahi Bilal bin Rabah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين أوذوا في الله بلال بن رباح، كان مملوكا لأمية بن خلف الجمحي القرشي، وكان يجعل في عنقه حبلا ويرفعه إلى الصبيان يلعبون به وهو يقول أحد أحد، لم يشغله ما هو فيه عن توحيد الله. وكان أمية يخرج به في وقت الظهيرة في الربضاء، وهي الرمد الشديد الحرارة، لو وضعت عليه قطعة لحم لنضجت. ثم يأمر بالصخرة العظيمة فتوضع على صدره، ثم يقول له: لا تزال هكذا حتى تموت أو تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم وتعبد اللات والعزى، فيقول أحد أحد. مر به أبو بكر يوما فقال: يا أمية، أما تتقي الله في هذا المسكين؟ حتى متى تعذبه؟ قال: أنت أفسدته فأنقذته مما ترى. فاشتراه منه وأعتقه. فأنزل الله فيه وفي أمية في سورة الليل: بسم الله الرحمن الرحيم. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الصديق الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Ci gaba.
مما يعطيه الله في الأخرى جزاء أعماله. وقد نبه الله في الأخرى جزاء أعماله. وقد نبه الله جل ذكره على أن بذل الصديق ماله في شراء بلال وعتقه لم يكن إلا ابتغاء وجه ربه، وكفى بهذا شرفا وفضلا للصديق رضي الله عنه وأرضاه. وقد أعتق غير بلال جماعة من الأرقاء أسلموا فعذبهم مواليه.
Na'am.
منهم.
Na'am. To kamar yadda muka faɗa, duk lokacin da mutum ya riƙe addini yana ɗabbaƙa shi, to zai haɗu da cikas, sawa'un daga cikin gida ko daga waje. In dai ka ce za ka riƙe gaskiya, to za a jefe ka, za a walaƙantar da kai, za a ci zarafinka. Wayannan sahabbai da suke shan wahala saboda sun riƙe addini kawai don sun ce Allah ɗaya shi kaɗai. A wancan lokaci ba a neme su su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, su yi kaza ba fa. A lokacin duk shekara 13 da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi, babban abin da yake so ya nuna musu shine su watsar da bautan gumaka, su riƙe Allah shi kaɗai. Idan suka yarda da wannan, to shauran abubuwa za su biyo baya. To daga cikin waɗanda aka cutar da su shine malam yake jera mana, yana cewa minal ladina udhu fillah, daga cikin wanda aka cutar da su dan ɗaukaka addinin Allah. Ba an cutar da su bane dan wato neman abin duniya na karan kansu, ba an cutar da su bane dan karan kansu, a an cutar da su ne dan suna riko da addinin Allah, dan sun yarda Allah kaɗai shine ubangijin da ya cancanci a bautawa. Daga ciki akwai Bilal bin Rabah. Bilal ko riga kun san shi, habashiyun ne, abdun habashiyun, ɗan baki ne, ɗan uwanmu, kuma bawa ne wanda aka mallake shi. Waye mallake shi?
Umayya bin Khalaf al-Jamhi al-Qurashi. Umayya bin Khalaf, Bilal bawansa ne, kuma kun ga wannan baƙureshe ne, dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya mallake shi. Fakana yaj'alu fi unuqihi hablan, saboda walakanci da cin zarafi sai ya sanya igiya a wuyan shi kamar yadda ake sawa kare. In ya sa mishi waye da fa'u ila sibyan, sai ya miƙa wa yara, yara da ba su da hankali, yal'abuna bihi, suna wasa da shi. Akwai walakancin da ya wuce wannan? Ba tozarcin da ya wuce wannan. A sa maka igiya a mai da kai mahaukaci, a ba wa yara su dinga abin da suka ga dama da kai. To, wa huwa yaqul ahadun ahadun. Duk da wannan, shi ba wai sa mishi igiyan da miƙa wa yara shi ya dame shi ba. Abin da ya dame shi ne ya zai kaɗaita Allah. Don haka yake cewa ahadun ahadun, yayi iktibasi daga qul huwallahu ahad. Kun san kalman ahad tafi kalman wahid, domin ahad ba ta da sani. In ka ce ahad to ba za a saurari kuma ka kawo na biyu ba, amma in ka ce wahid za a saurari ka kawo isnan, ka kawo talata. Shi isa Allah ya ce qul huwallahu ahad. Saka shi ma Bilal nan sai ya dinga cewa ahadun ahadun, yana kaɗaita Allah, Allah shi kaɗai. Lam yashghilhu ma huwa fihi, abinda aka sa shi na walakanci da tozarta da walakantawa da cin zarafi bai shagaltar da zuciyar shi daga barin kalmar shahada ba, bai shagaltar da shi ba an tauhidillah, da kaɗaita Allah. Wato yana ganin a wannan halin da yake ciki, inda za a ɗauki ran shi ma, za a ɗauki ran shi ne yana mai kalmar kaɗaita Allah shi kaɗai. Saboda haka wa kana Umayya yakhruju bihi fi waqti zahira fi Ramadan. Umayya bin Khalaf ya kasance yana azabtar da wato shi Bilal, sai fita da shi da rana, lokacin garjin rana, lokacin da rana ta yi zafi, a tsananin zafi, lokacin yashi ma baka yi saka sa tafin kafarka ba. Kuma kun sani a da yawancin mutane ba sa tafiya da takalmi, ba takalmi ma, tafiya ake da kafa. Domin yanzu in ka samu asalin namiji to za ka ga yana tafiya kafar shi ba takalmi, faso fasan ma da ke jikin tafin kafar shi, in ya samu wata ƙaya kafar sai ta dushe ƙayar ta karya ta. Namiji kenan, ma ba kai fuska kafarka kaman fuska. Eh? To ni kafa ta gagari ban taɓa goge kafata ba, bana goge ka ganta, kuma da wahala ka gani na sa sau ciki, amma wallahi bana goge kafata, haka take, ba ta faso. Amma an ka samu kafar namiji za ka ganta da faso ta ko'ina, wannan shine namiji. Amma ba wai kazanta ba. So sai a je da shi, sai ya je da shi irin wannan wuri. Shine fasara mana Ramadan ɗin nan, wahiyar ramlun shadidul harara, shine yashin da yake da tsananin zafi. Ƙasar jazira, Jaziratul Arabiya, dama ta yi ƙaurin suna wajen zafi. Duwatsunta za ka ga cewa ba haske a cikin duwatsun, baƙaƙe ne ƙirin. Baƙin abu ya fi ɗaukan zafi. Zaka in ana zafi, in ka sa baƙar riga za ka ji zafin ya fi ratsa ka, saɓanin idan ka sa farar riga. In ka sa farar riga, rana in ta dake ka, riga za ta dinga reflecting, za ta dinga ɗauke zafin ranan, amma baƙar riga za ta dinga zuƙan zafin yana sakawa a cikin jikinka. Saboda haka sai a sanya, sai ɗauko Bilal a wannan tsananin zafin da ake ciki. Law wudi'at alaihi qit'atul laham, da za a ɗauki nama, a yanki nama a ɗora akan wannan yashin ko akan wannan dutsen, lanadjat, naman sai gasu saboda tsananin zafin shi. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun sha wahala. A irin wannan lokacin ne fa ya taso daga Makka ya tafi hijira zuwa Madina, daga shi da sahibin shi, sai dalil ɗinsu wanda yake ɗan jagora da yake nuna musu hanya. Kuma kar ku manta, ba a kwalta ne irin namu a yanzu haka. In ka tayi daga Maka zuwa magana da zuwa Madina, kilo 415 ne a mota. To ka ƙirga kuma wannan da tafiya ne, kuma tafiyar ba santa yake tafiya ba, Da ya tashi tafiya ma sai da ya bakatar da hankalin mutane, zai yamma, zai yi kudu, sai ya arewa, sai da ya tafi da nisa sannan ya je karkata ya kewaye. To haka tafiya yake yi, yana tafiya ya kauce nan, ya bi nan, ya bi nan, ya nan, kar a bi shi a same shi. Thumma yu'maru bi sakhra al'azima fatudau ala sadrihi. Thumma ya'muru, amma nan suka sa yi Umar. Saboda haka sai shi Umayya sai ya umarni sai a ɗauko da ƙaton dutse baƙi, shi ma mai ɗaukan zafi, sai a sa a kan ƙirjin Bilal. Ƙasa ga yashi ya gama yin zafi, wanda ƙasan nan kawai ya isa ya dafa bayansa, in an ɗago bayan zai saliɓe saboda ya riga ya dahu. Saman ƙirjin shi kuma ga da dutse, dutse kuma mai nauyi, kuma kun gani numfashi ta nan zai yi. Amma duk da haka wannan bawan Allah, duk da azabtar da shi da ake yi, sai shi wannan kuma ya ce su mai ƙullahu la tazalu hakaza hatta ta muta, haka za a barka har sai ka mutu, aw takfuru bi Muhammad, ko kuma ka kafircewa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ta'budu Lata wal Uzza, ka bauta wa Lata da kuma Uzza. Wayannan su ne manya-manyan gumaka wanda Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana labarinsu a cikin Alƙur'ani, ya kuma ambaci sunansu ɓaro-ɓaro. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithatul ukhra. Wannan gumaka su ne shugabannin shauran gumakoki da ake da su. Don haka ko dai ya zaɓi ɗayan biyu, ko dai ya mutu a haka, ko kuma ya kafircewa Allah maɗaukin sarki ya bauta wa Lata wal Uzza, wanda halin da muke ciki kenan a yau. Da musulman duniya za su yadda su ce sun kafirce duka, Allah ya kiyashe su, kuma ba za su kafircen ba, da duniya ya ce to a zauna lafiya, kuma ba za a zauna lafiyan ba. Zama lafiya shine a bauta Allah, a samu wasu a bayan ƙasa suna bauta Allah. Wannan su ne zai sa Allah maɗaukin sarki ya yafe duk wasu kurakurai da ake yi saboda albarkacin wa'annan da suke bauta mishi. Fa yaqul ahadun ahadun, haka dai zai dinga cewa. Kun ga can an sanya mishi, an sa shi yara suna wasa da shi, bai fasa fa kalmar da yake faɗa ba. A nan an zo ana azabtar da shi, ba maganan yara ma su yi wasa da shi ba ne, amma bai fasa kalmar shahada ba, yana faɗan ahadun ahadun, haka zai dinga faɗa. Marra bihi Abubakar yauman, wata rana daga cikin ranaku. Wannan ya nuna maka cewa ranakun da ake wa Bilal hakan suna da yawa, ba rana ɗaya ba ce. Wata rana daga cikin ranakun da ake azabtar da shi, sai dina Abubakar ya zo ya wuce ya gan shi, faƙala ya Umayya, ya ce ya kai Umayya, ama tattaqillaha fi hadhal miskin, yanzu ba za ka ji tsoron Allah a kan wannan miskini, ba shi da uwa a nan, ba shi da uba, ba shi da dangi, ba shi da kowa, ba shi da ƙarfi, ba shi da mulki, ba shi da arziki, addini yake yi kawai, ba za ka ji tausayin shi ba? Hatta mata tu'azzibuhu, har yaushe za ka dinga azabtar da shi? Ka azabtar, ka azabtar, ya ƙi fitar daga cikin wannan addinin, to ba sai ka haƙura ka ƙyale shi ba, ka ƙyale shi. Faƙala anta afsadtahu, kai ɗin nan Abubakar kai ne ka ɓata shi, kai ka ɓata shi, ma'ana kai ka cusa mishi, don ganin irin ku sun shiga wannan addinin shine su ma suka shiga. Fa anqishu, in kana so a daina mishi azaba shikenan ka cece shi. Yana mishi ilmahi cewa in zai iya, ni wannan ya fitine ni, saye shi, ba ni kuɗi, kuɗi ya fi min shi. To da ya masa ishara min matara, ka fidda shi daga cikin wannan masifar da kake gani. Fashtarahu minhu, sai ya saye shi. Shi sa so da dama Sayyidina Umar ya ce sayyidina a ataka sayyidina, ya ce shugabanmu Abubakar ya yanta shugabanmu Bilal. Ka duba inda musulunci yake mai da bawa ɗa. Yau a ce Bilal, Sayyidina Umar yana ce mishi sayyidi, shugaba. Na'am, dukkansu da Umar ɗin da shi Bilal, duk manzan Allah sallallahu alaihi da ya je Isra'i da Mi'raji ya gansu, ya ga gidajensu aljanna. Dan shi Bilal da manzan Allah aka tafi da shi, kawai yana taka wani, ka san mutum in kuna tare da shi zaka dinga, yanzu in ka daɗe da mutum da an kawo mishi, da an kawo rigar shi, sai ka ce wannan ƙanshin jikin wane ne. Kowane mutum yana da irin ƙanshin jikin shi.
Ya ce ya taka wani wuri sai ya ji ƙanshin Bilal, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya ce sai ya ce, a Bilal kam ai a ƙasa na bar shi a duniya, ya nake jin ƙanshin shi a nan? Sai zatin Allah ya amsa masa ya ce Bilal a ƙasa yake, darajar shi a nan take. So don haka kakka yi girman kai wa koma wane ne, duk abin da Allah ya baka kakka ce kai kafi kowa, don baka san menene tsakanin wannan bawan Allah da ubangijin shi ba. Idan ka san tsakanin shi da ubangijin shi to sai kai hukunci, amma duka ba mu sani ba. Saboda haka mu bar wa Allah bayansa, shi yake hukunci a kansu. So Bilal an yanta shi, ya saye shi wa taqahu fa anzalallahu fihi, sai Allah ya saukar a kansa, akan wa sayyidina Abubakar, damiri yana koma akan Abubakar. Wa fi Umayya, sai kuma aka saukar da ayoyin da suka taho akan sayyidina Abubakar wasu ɓangare, wasu ɓangaren kuma akan Umayya bin Khalaf. Fi suratul Layl, inda Allah madaukin sarki ce fa anzartukum naran talazza, ina muku gargaɗi, ina jan kunnanku akan wuta da ake kira, wanda yake wannan wuta mai tsananin kuna ce, mai zafi ce sosai, wanda yake fushinta yana iya haɗe kowane, ya haɗe kowane irin abu. La yaslaha illa al-ashqa, babu wanda zai ga sai wanda yafi kowa tsiya a duniya. Wannan babu mafhumi akai. Akwai Alqur'ani yana bayani wani wurin ba mafhumul mukhalafa, ba za ka ce shaqi ba zai shiga ba, tunda an ce al-ashqa sigatul mubalaga ce. A'a, shaqi ma zai shiga wuta, amma wannan ana gaya maka wannan Umayya din shi yafi kowa shaqiyanci a wannan wurin da ake magana. So ba wanda zai shiga sai Umayya kenan a wannan irin wannan wuta din. Shine aka ce maka Umayya bin Khalaf alladhi kazzaba wa tawalla, shine wanda ya ƙaryata. Wa ya ƙaryata? Ya ƙaryata risala, ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaryata Alƙur'anin da ake saukarwa a Maka da harshen sa, balarabe ne ba ƙureshe ne, amma kuma ya ƙaryata duk abin da ake faɗa, kuma haka yake. Wa tawalla, ya juya baya, bai yadda ba. Abin da Sayyidina Abubakar yake gaya mishi, wa'azi yake mishi. Amma tattaqillah, shin ba za ka ji tsoron Allah ba? Wanda wannan ita ce wasiya da aka wa mutanen farko, ita ce wasiya da aka wa mutanen ƙarshe, wanda Allah maɗaukin sarki ya yi. Saboda haka da Allah ya bayyana mana cewa wannan irin wuta ta mai narko a cikinta, wanda za su shige ta su ne masu irin wannan siffa. To sai kuma Allah ya gaya mana waɗanda za a nisanta su daga shiga irin wannan wuta. Wasa yujannabu hal atqa, ita ba nan ba mafhumi a ciki, taqi zai shiga aljanna. So atqa wannan ya nuna mana kiya sayyidina Abubakar shi yafi kowa imani, shi yafi kowa bayan annabawa, shi yafi kowa tsoron Allah, shi yafi kowa tsantseni, taka tsantsan akan azabar Allah. Shi yasa Allah ya siffanta shi al-atqa. So yau wani ya zo ya ce maka shi Abubakar ɗin nan da Allah yake siffanta shi da wannan siffofin yayi ridda, amma shi yana nan shine musulmi. Aka ga zancen banza ne. Wannan Allah ne yake ba mu labari akai, wancan kuma wani banza ne yake ba mu labari. Magana wa zaka ɗauka kenan? Allah ya gaya mana an ƙure, sayyidina Abubakar ya ƙure manejin imani, ya ƙure manejin wato tsoron Allah a cikin mutane banda annabawa. In banda annabawa babu wani mutum da ya kai sayyidina Abubakar daraja da wannan shaidar da Allah ya bayar. Shine atqan nas. Da za a raba imanin sayyidina Abubakar da imanin mutanen duniya, sai imanin sayyidina Abubakar sai ya rinjayi imanin mutanen duniya. Shi saboda tsananin yaddansa, ko shela manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi cewa a kawo gudunmawa za a tafi yaƙi da shauransa, shi duk abin da ya mallaka gaba ɗaya yake ɗaukowa yake bayarwa. Me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Wanda ya bar Allah da manzansa wa iyalansa, ai ya bar musu komai, ko ya bar musu komai. Saboda haka Sayyidina Umar da yana munafasa da shi tun ranar da aka zo aka kawo, kowa ya kawo, ya je Sayyidina Umar ya kawo rabin dukiyarsa.
Manzon Allah ya tambaye shi, me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu kwatankwacin wannan abin da na kawo. Ya ce ya yi kyau. Da aka zo wajen Sayyidina Abubakar, me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar wa Allah, na bar musu Allah da manzansa. Sai Sayyidina Umar ya ce kai, daga yau na daina munafasa da wani nan, ya fi ni, ya wuce ni, shikenan na sallama masa. Haka ake munafasa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A lahira ne ake munafasa. Amma yau gashi akan mulkin da baya dorewa shine mun ko muke munafasa akan wannan mulkin da in ka kure shi kai shekara 8, akan shi zaka zagi dan uwanka, akan shi zaka ci mutuncin dan uwanka, akan shi zaka sa a kashe dan uwanka, akan shi zaka sa a kona gidan dan uwanka, akan shi zaka duk abin da kake so zaka sa a yi. Kuma mulkin ma kana ciki ko zaka shekara 8 sai ka kayi shi a cikin bakin ciki. Ba wani mai mulki da zai ce wallahi ni a mulki na nake yi gaba ɗaya 100% ina jin daɗi. Wani irin mulki ne kana mulki ra'iyanka suna zaginka, a ci maka mutunci, wani wurin ma ka je ka wuce da gudu ana jifanka. Haka mulkin wabi kenan. Ai ka tsaya ka nemi wancan mulkin. Fa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wancan mulkin shi ya kamata ka tsaya ka nema. Fa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Shine Allah madaukin sarki ya bayyana mana ya ce wa sayujannabu al-atqa, sai aka ce as-siddiq. Waye as-siddiq? Abubakar. La alladhi yu'ti malahu yatazakka, shi yana ba da dukiyar shi domin ya tsarkaka. Yana ba da dukiyar shi don ya tsarkaka. Dukiya idan ka ba da ita tsarkake ka take yi, ta tsarkake dukiyarka, ta tsarkake zuciyarka. Duk mutumin da yake bayarwa to baya hasara, saboda addu'a ce ta mala'iku da Allah ya sanya su su dinga yawo suna cewa Allahumma ati munfiqan khalafa wa ati mumsikan talafa. In dai zaka bayar to Allah zai mai maka gurbin abin da zaka bayar din, kuma gashi zaka zama tsarkakeke. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana dukiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba wata dukiya da ta taɓa amfanar da shi fiye da dukiyar Sayyidina Abubakar. Ta amfanar da shi sosai. Duk abin da aka yi ba shi kawai, shin manzon Allah yana so ya faɗa, shikenan an gama maganar, baya kokonto akan wannan. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, baya neman taimako, baya neman godewan kowa, baya neman sakamakon kowa. Wannan sai daidai tana fassara mana cewa ayan nan ta cikin suratul insan, innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an. Wallahi kaga dai kalmomi ne guda biyu, jaza'an da shukur. To wannan shi yake bata mana aiki. Zaka ba mutum abu amma kunnanka yana saurara me zai ce, shin ya gode? Ka duba na bashi kaman shi ya bani kaza, kaman shi ya tara min dukiyan, na bashi ko ce mun yayi gode bai yi ba fa, ba zan ƙara bashi ba. To kaga ya ce ya gode shi kenan, in dai dan wannan ne to ka samu ladan ka kenan. Cewa suka yi innama nut'imukum liwajhillahi, abin da Allah ya faɗa kenan. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Baka neman a saka maka. Waye yake yin abu yanzu baya neman a saka mishi? Ma shakka. Yanda dan siyasa zai zo nan ya ce mana ya ba mu miliyan 100, yana so mu saka mishi ko ya ba mu dan Allah? Eh? Saka mishi zami. Dole ka saka mishi. Kowa ya ci ladan kuturu. Ko ya so sa mishi bayan shi ba? So wanda zai ba da abu dan Allah to baya neman a yabe shi, baya neman a gode mishi, baya neman nan gaba a saka mishi. Shi yasa iyaye da dama suna yin kuskure. Allah ya baka 'ya'ya, tarbiyansu da zaka yi da duk abin da zaka musu, kai musu don Allah ne ya ce ya ɗora maka wajibi ne kai musu. Kar ka dinga musu wai saboda su girma, kai kuma ka tsufa su zo su taimake ka. Kar ka yi musu don wannan. Da da baka haife su ba, wa yake taimakon ka? Eh? To lokacin da ka girma ka tsufan kuma baya nan ne? Wanda ya taimake ka tun kafin ka same su shine kuma zai taimake ka bayan ka tsufa. Su kuma Allah ya gaya musu abin da yake wajibinsu, Su ma to kai ka yi ka sauke wajibinka, su ma su yi su sauke wajibinsu, shikenan kawai. Kamar zumunci ne tsakanin kai da ɗan uwanka, an ce ka yi zumunci, so in shi bai yi ba, kai ba aka ce ba za ka yi ba, kai ma sai ka yi. Karka ce a shikenan. Ba kamar yadda ake cewa rama cuta ga macuci ibada. Yes, idan mutum ya cuce ka, wannan cuta ne, an ba mu dama ka rama gwargwadon abin da ya maka, kaka wuce gona da iri. Amma wannan zumunci tsakanin kai da ɗan uwanka, ko ya maka zumunci ko kare maka, kai dole ka yi. To wannan Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana Sayyidina Abubakar dukiyar shi bai bayar dan yana neman a saka mishi ba, illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la, yayi ne dan neman ɗaukaka a wajen ubangijin shi, dan neman yardar Ubangiji. Kuma Allah ya ce mishi me? Wala saufa yarda. Kuma Allah ya yarda da shi. Saboda yarda da shi da Allah ya yi, aka sanya shi a kwance a kabarinsa tare da sahibinsa. Bayan da za yi, Allah ya san sayyidina Abubakar ya ridda, ya san maƙiyi ne na Annabi sallallahu alaihi, sannan kuma ya mutu, kuma Allah ya ba da dama a je a sa shi a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sa shi ga shiga manzon Allah. Duk wanda ake faɗa ɗin nan, wannan ya nuna Allah ya yarda da shi. Wala sawfa yarda, Allah ya yarda da shi, ya sanya shi tare da wanda suke. Ko ina manzon Allah sallama yake, ya ce kai nan fa daga ni sai Abubakar sai Umar. Ya hau kan dutse yana rawa, ce kai dutse nutsu, babu kowa a kanka sai annabi sai siddiqi sai shahidi. Waye annabi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye siddiqi? Waye shahidi? To haka ne, haka abin ya faru. So saboda haka Allah ya yarda da shi. Bima yutihi Allahu fil akhirah jaza'an jaza'a a'malahu. Wannan Allah ya yarda da shi na abin da zai bashi ranar lahira sakamakon aikin da yake yi. Wa qad nabbaha Allahu jalla dhikrahu ala anna bazala Siddiq malahu fi shira'i Bilal wa itqihi lam yakun illa ibtiga'a wajhi rabbih. Manzon Allah madaukin sarki ya bayyana mana dukiyar da Sayyidina Abubakar ya kashe na wajen sayan Bilal da 'yan tashi da yayi, bai yi dan neman suna ba, bai yi dan neman Bilal ya masa wani abu ba, yayi ne kawai dan neman yardar Allah. Haka ake so duk abin da za ka yi, ka yi shi dan neman yardar Allah. Allah shi ya san me a zuciyarka. Sannan kaka damu da abin da mutane za su faɗa. Wani zai ce duk abin da yake riya ne, ba don Allah ba ne. Ai ba shi ba ne yake san zuciyarka. Ka rabu da masu faɗa su faɗa. Duk abin da ka yi ba za ka fita ba a hannun mutane. Rabu da shi, riya yake yi. Ka ebi dukiya ka bayar, an ce riya kake yi. Ka ki bayarwa, an ce marwaci ne kai. Ai haka ne. So ka bari kawai ka fawwaza wa Allah maɗaukin sarki al'amarinka, shikenan sai Allah maɗaukin sarki shine zai saka maka. Ka toshe kunnanka da abin da zaka ci, ka rufe idanka da abin da zaka gani, ka mai da al'amarinka ga Allah. Wannan shine fa'idar ikhlasi. To yanzu sayyidina Abubakar mun san mukhlisi ne, aikin shi don Allah yayi. Kuma waye ba mu labarin? Allah da ya halice shi, ya halici zuciyar shi, ya gaya mana. So yanzu ba wani wanda zai zo ya bata mana aikin sayyidina Abubakar, mu saurare shi. Wakafa bi hadha sharafan, ko a iya nan aka bari sayyidina Abubakar yawa kowa fintinkau, a iya nan kawai ba wanda zai iya gwada kanshi. Ka kawo mun wani kakanka da aka masa irin wannan shaida, babu shi. Saboda haka wa fadlar falal Siddiq ga shi sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wardahu. Wa qad ataka gaira Bilal, ba wai Bilal kawai ya yanta ba, ya yanta mutane da dama, jama'atan min arqa, daga bayi, aslamu, wanda suka musulunta. Fa azabahum mawalihim, wanda yake suke riƙe da su, shugabanninsu wanda suka mallake su, suke azabtar da su. Sai na Bakar in ya zo duke shi sai yanta su. Nawa ne wane? Eh, ya saye shi, ya yanta shi, shikenan a tafi. Na'am. Wa minhum
حمامة أم بلال وعامر بن فهيرة كان يعذب حتى لا يدرى ما يقول. وأبو فكيهة كان عبدا لصفوان بن أمية بن خلف. ومنهم امرأة تسمى زنيرة عذبت بالله حتى عميت، فلم يزدها ذلك إلا إيمانا. وكان أبو جهل يقول: ألا تعجبون لهؤلاء وأتباعهم؟ لو كان ما أتى به محمد خيرا ما سبقونا إليه. أفتسبقنا زنيرة إلى رشد؟
Ila
فأنزل الله في سورة الأحقاف: بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Na'am. Daga cikin waɗanda wato aka musu azaba akwai Hamama Ummi Bilal, wato mahaifiyar shi Bilal ɗin, wa Amir bin Fuhair, da Amir ɗan Fuhair, kana yu'adhibu hatta la yadri ma yaqul, ana azabtar da shi har ya ruɗe bai san ma me yake faɗa ba, zai dinga maganganu kamar mutumin da ciwo ya kama shi ko malaria ta yi tsanani, zaka ga yana maganganu, in ka tambaye shi me yake faɗa shi kanshi bai san me yake faɗa ba don tsananin ciwo. To shi ma wannan saboda tsananin azaba shi sa yake faɗan maganganun bai san me yake cewa ba. Wa Abu Fukaiha ko Fakiha, malaman hadis suna cewa Fakiha, su kuma malaman nawa su ce Fukaiha. Kana abdan li Safwan bin Umayya, ya kasance bawa ne na Safwan bin Umayya bin Khalaf. Wa minhum imra'a tusamma Zinnira, akwai wata mace da ake kiranta Zinnira, baiwa ce. Udhibat fillah hatta amiyat, an azabtar da ta har ta makance saboda tsananin azaba har idanta ta daina ganin komai. Hai, wayannan bayan Allah, wato mun samu addini bulus. Dan da mu ne ake azabtar da mu kamar yadda ake azabtar da su, da duk mun yi ridda watakila. Dan abu kankani zai samu mutum kaga yayi ridda. Talauci za a sa mutum ya yi ridda fa, talauci. Ya ce a bashi duk abin da aka ce yayi zai yi dan ya samu dukiya. To shine har ta zama ta abin nan. Falam yazid hadhalika illa imanan. Duk lokacin da ake azabtar da ita ba abin da yake ƙara mata sai imani da Allah maɗaukin sarki da wannan annabi. Wa kana Abu Jahal yaqul, Abu Jahal ya kasance yana maganar shi, ala ta'jabuna li haula'i wa atba'ihim, shin ba kwa mamakin waɗannan mutanen da wanda suke biyayya gare su suke bin su? Wannan yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam da magoya bayan sa ko sahabbai. Yana cewa law kana ma ata bihi Muhammadin khaira, da abin da Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam alkhairi ne, ma sabaquna ilaihi. Ai mu mun fi sani, mu ne masu kuɗi, mu ne masu mulki, mu ne mutanen Makka, mu ne masu faɗa aji. To ya kamata in alkhairi ya zo mu mu fi su sani, ba waɗannan jahilai marasa kuɗi bayinmu su ne ya sani. Ya za a ce sun riga mu sanin alkhairi? Afatasbiquna Zinnira ila rushidin, yanzu ku duba wannan baiwar, ya za a ce ita ce za ta riga mu, ta riga mu har ta shiga cikin abin nan zumra ta mutane masu bin addinin gaskiya. A ga shiriya wai a ce ita ce za ta gaya mana shiriya har ta riga mu karɓan shiriya. Ai mu ne masu karɓan shiriya. Haka suke faɗa ko da yaushe. Kuma har yau ko ɓarna ake yi za ce ai gyara muke yi, ko ba ka ba ne? Manyan manyan dauloli in suka yi ɓarna suka yi ɓarna, mu ce za mu muna so mu kawo adalci ne a bayan ƙasa, za mu kawo adalci ne a bayan ƙasa. To abin da suke cewa kenan. Fa anzalallahu fi suratul Ahqaf, Allah ya saukar da wannan a cikin suratul Ahqaf. Wa qala allazina kafaru, nan Allah ya tabbatar mana da kafircin suwa wayannan da muke magana akan su. So ba wani wanda zai zo ya ce mana kuma su musulmai ne, su musulunta, domin Allah ya bayyana mana cewa su kafirai ne. Wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu, sannan wayannan da ake magana akan su da shugabannin da suke yanta su da su da ake yantawa, dukansu muminai ne. Don Allah ya ce lillazina amanu law kana khairan ma sabaquna ilaihi, da alkhairi ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi da ba su riga mu ba. Wa iz lam yahtadu bihi, tunda dai ba za su yi imani da shi ba, su shirya ba, fa sayaquluna hadha ifkun qadim, za su ce wannan ƙarya ne tintintini, tun fil azal iyaye da kakanni ake musu, ƙarya ne. Wa mimman utiqa wa mimman ataqa Abubakar.
وممن أعتق أبو بكر بعد شرائه أم عميس.
Na'am.
كانت أمة لبني زهرة، وكان يعذبها الأسود بن عبد يغوث.
Na'am.
عمار بن ياسر
Wa mimman udhiba fillahi, ko babu anaka? Eh.
عمار بن ياسر وأبوه وأمه.
Na'am.
وكانوا يعذبون في النار.
Na'am.
فمر بهم رسول الله عليه الصلاة والسلام فقال: صبرا آل ياسر، فموعدكم الجنة.
Na'am.
اللهم اغفر لآل ياسر. وقد فعل.
Na'am.
أما أبو عمار وأمه فماتا تحت العذاب، رحمهما الله.
Na'am.
وأما هو فقبل عليه العذاب، فقال بلسانه كلمة الكفر. فإن أبا جهل كان يجعل له دروعا من الحديد في اليوم الصائب ويلبسه إياها. فقال المسلمون: كفر عمار. فقال عليه الصلاة والسلام: عمار مليئا
Mali'un mali'un.
مليء إيمان من فرقه إلى قدمه. وأنزل الله في شأنه استئناف في حكم المرتد. فقال جل ذكره في سورة النحل: بسم الله الرحمن الرحيم، من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Na'am. Wa mimma ba da shira'ihi kanat umma ama libani Zuhura. Kun ga in ka sayi bawa ya zama naka, amma shi in ya saya sai ya yanta. Wannan yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi. Musulunci ba shi ya kawo kamun bayi ba. Musulunci ya zo ya samu dama duniya ɗabi'arsu shine su kama bayi. A fahimci wannan da kyau, don yanzu ana rawajawa, an juya, an ɗauki sama an mai da shi ƙasa, sai ana nuna kamar musulmai su ne suka kawo bautan bayi, alhalin su sun zo sun samu ne. Shi abin da musulunci ya zo yantawa ya zo yi, kamar yadda musulunci ba shi ya fara kawo auren mace fiye da ɗaya ba. Tintintini an zo an samu. Ko mu nan a ƙasar Hausa, in kana karantar tarihin Hausawa, sai ka samu mutum ɗaya da yana da mata 200, domin adadin matanka adadin gonakinka, zuwa za su yi ta maka noma. Kuma har yanzu in akwai wasu wanda za su yi magana a nan ƙauye, wanda suke ƙauye sun san matan suke zuwa suke musu aikin noma, su yi musu shiƙa, su yi musu kaza, su yi musu kaza. Mata a lokacin jari ne, iya adadin matanka iya adadin arzikinka da gonakinka. Amma da musulunci ya zo shine sai ya zo ya sassaɓe, ya sassaɓe, ya sassaɓe, ya dawo da mutum yadda zai iya adalci, aka dawo da shi mata huɗu. Ko mata nawa kake da su, in ka tashi sai ka zubar da su, ka auri guda huɗu, ka riƙe guda huɗu. Guda huɗu nan su ne aka sani. Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Da Allah ya halicce ka ya san cewa eh, buƙatuwan wani ya fita wani. Wani mace ɗaya ba ta iya biyan buƙatar shi ba. Wani hidindiminsa ya fi ƙarfin gidansa, ya fi ƙarfin mace ɗaya ta zauna. In ka samu mutane da dama suna aure, auren wani lokacin auren da zaka yi ka ga aure ne na maslaha, aure ne na siyasa, aure ne na kyautatawa, aure ne na kaza, aure ne na kaza. Duk zaka samu cewa Allah ya tsara wannan abin domin ya zama an rage wancan. To haka ma irin wannan bayi ana kamu, ana sha'anin bayi, ana kama bayi. Musulunci ya zo shi sa bini bini da kayi abu kafara sai ce ka yanta baiwa. Da an yi kaza kafara, sai aka fi ba da mahimmanci akan baiwa, domin mace ita ce take haifan bayi. In mace baiwa ce, duk ɗan da ta haifa ya zama bawa, ya zama na mai ita. To sai aka ce ka dinga yanta bayi mata, ka yanta su. To kaga musulunci shi ya zo ne wajen yantawa. Duk kafaran da za a yi sai a ce ka yi kaza, ka yi kaza, sai dai in babu ka yi kaza, ko kuma da kaza ka yi kaza. Saboda haka Sayyidina Abubakar in ya saya sai ya yanta. Wa kana yu'adhibuha al-Aswad bin Abd Yagus, shi yake azabtar da ita. Sayyidina Abubakar ya saye ta, ya yanta ta. Na'am. Wa mimman azaba wa mimman udhiba fillahi Ammar bin Yasir. Kowa ya san tarihin Ammar bin Yasir. Mahaifiyarsa ita ce farkon shahidiya a cikin musulunci, ita ce farkon wacce ta yi shahada a cikin musulunci. Ku duba wani ayyukan Allah, farkon wacce ta yi imani Da Annabi sallallahu alaihi wasallam mace ce, ita ce matarsa Nana Khadija. Farkon wacce ta zama shahida a musulunci mace ce. Farkon wacce Allah maɗaukin sarki ya aiko cewa yana gaishe ta mace ce. Allah ya aiko daga fauka saba sama ce a ce ina gaishe da wance. Ai mutum ya more ko? Na san ko yanzu ne, ko yanzu nan da yake mulkin ya kusa karewa, shugaba Buhari ya ce maka ya aiko ya ce ina gaishe ka, a ce a gaida Malam Nasir dan agaji, Buhari ya ce a gaishe ka. Yaya sai kaga ya tashi yana fankama, gaishe shi kawai aka ce fa yi. Saboda me? Saboda Buhari ya san shi. So balantana Ubangiji ya ce a gaishe da wani, ai an ji daɗi. Saboda haka Ammar bin Yasir da akuhu da abuhu da ummuhu, ku duba wannan family ne gaba ɗaya, kanu yu'adzabuna bin nar, su da wuta ake musu lalas, ake musu azaba. Famarra bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi ya wuce gansu ana musu azaba, bai ce aje a shiryo a zuwa yaƙi ba, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, duk abin da zai sai an mishi umarni, to ba mishi umarni yayi yaƙi ba. Saboda haka faqala sabaran ali Yasir, ya ce ya ku ali Yasir, ku yi haƙuri, ba mu da ƙarfi, ba za mu iya muku komai ba, amma abin da zai cece ku shine haƙuri. Fa maw'idukumul janna, alƙawarinku shine aljanna. Wani mutum zai san zai ci aljanna, ai sai ya haƙuri, duk wahalar da zai sha ya haƙuri, don iya wahalar kenan da zaka sha fa, iya wahalar kenan da zaka sha. Kuma manzon Allah ne ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, ba maganan ƙarya a cikin lamarin. So aljanna kawai abin da suke jira kawai su mutu ne su shiga aljanna. Bayan da Annabi sallallahu alaihi ya zabura, za ku ji in muka zo wajen yaƙuƙuwa, da ya zabura ya zabura ya zabura, akwai sabon da yake yana jirƙe da dabino a hannun shi, ya ce lallai aljanna tana da nisa, inda har sai na cinye dabinon nan kafin in je ta. Ya kutsa kawai ya shiga, sai da ya kashe kusan mutum 70, sannan shi aka kashe shi ya wuce aljannarsa. Shi matsalan shi wannan jihadi, shi wanda ya mutu wajen shahada, shi bai san ma maganan wahalar mutuwa ba ne. Duk duniya ba wanda bai san wahalar mutuwa ba sai mai shahada. Shi bai san azaban mutuwa ba. Wannan ɗacin da ake tarfa mutum ba a sa masa shi. Sannan zafin da ake ji na raɗaɗi na mutuwa shi bai san shi ba. Saboda haka duk mun haɗu aljanna muka zo muna tattaunawa, ku da za ku mutu akan gadajenku, in aka zo ana tambayan ku duk hiran da aka zo ana yi akan mutuwa, da an zo mutum mutuwa hiran an watse ta kenan, banda shahidi. Kowa Allah zai tambaye shi, shahidi Allah zai tambaye kake so? Ya ce ai duk abin da muke so ya Allah ka mana. A'a faɗa. Ya ce to tunda dai ka matsa ka matsa, abin da muke so shine a mai da mu duniya a sake kashe mu, mu sake dawa a mai da mu a sake kashe mu, saboda su san wahalar mutuwa ba. Amma duk wanda ya san wahalar mutuwa ba zai so a dawo da shi duniya ya sake mutuwa ba. Allah ya kashe mu muna masu shahada, tunda dai mutuwar dai dole ne za mu mutu ko, to gara mu roƙi shahadan ai. Ina ne muka tsaya? Mau'idukum aljanna, Allahumma ghafir li ali Yasir. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ka gafartawa ali Yasir, wa qad fa'alta, ka ma aikata, ka gafarta musu, ka riga ka yafe musu. To wannan kenan. Amma Abu Ammar, shi baban Ammar bin Yasir, wa ummuhu fa mata tatal azab, lokacin da ake azaba an azabtar da su, saboda haka a nan suka mutu. Saboda haka bai faɗi yadda aka kashe sun ba a nan, amma a wani wurin za a faɗa. Don ita mashi aka ɗauko, mashi aka caka mata a gabanta hatta bar duniya. Kai, wato kafirci ba abin da ya fi shi wahala. Allah ya raba mu da kafirci. Rahimahumullah. Wa amma huwa, damirin huwa ya uri ila man? Yasir, domin akan Yasir ake magana din. Fataqula alaihi al'azab, da aka azabtar da shi azaba da yayin tsanani. Faqala bi lisanihi kalimatul kufr. Me yasa aka ce bi lisanihi? Domin ba bi kalbihi ba ne, da harshen shi kawai ya ga. To aka ce ya kafirce, ya kafirce din, ya kafirta, ya kafirce. Kalman da ya faɗa kafirci shi. Fa inna Aba Jahal kana yaj'al lahu dir'an min hadid, yana sa mishi dir'i, wannan abin da ake saka na kare, na wanda ake yaƙi ake kare, ake sa ƙirji ko Silke, amma na abin nan ya sa shi a wuta, ya zo ya saka mishi a jikin shi. Fil yawmil asif, a ranar da ake tsananin zafi, wa yalbasuhu iyaha, ya sanya masa. Fa qala al muslimun, musulmai sai suka ce me? Kafara Ammar. Shikenan, Ammar ya kafirce. Su suna ganin zahiri, wannan yake nuna maka mu da zahiri muke amfani, domin mun ji shi yayi kalmar kafirci, shikenan aka mishi hukunci da me? Da shi kafiri ne, ya kafirta. Shi yasa masu sakin matansa, duk mutumin da ya buɗi baki ya ce ya saki matar shi, wani ya ji, matar ta saku, ko da wasa yake yi. Amma in a zuciyarka kace ka saki matarka, a wajen Allah ta saku, amma a wurin mutane ba ta saku ba, domin ba a san me yake zuciyarka ba. Shi sa idan ka ce wallahi wasa nake, ban sake ta ba, sai ce eh, ba ta saku ba a wajen Allah, amma a wurin mu ta saku, saboda mu zahiri ne, umirna biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Shi sa duk abin da zai kawo maka shubu haka kau da shi. Allah madaukin sarki ya bayyana mana Yasir ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya kafirta, jama'a ne suke faɗan cewa Yasir. Fa qala alaihi salatu wasallam, Ammar mali'un imanan min firaqihi ila qadamihi. Ai Ammar ɗin nan da kuke gani, imani ya cika tun daga kan kwakwalwarsa da kan kansa haka ya gangaro har zuwa tafin kafarsa. Imani ne a cike da shi, ba inda wani abu ya yi sauƙi ya raunana na imanin shi. Don manzon Allah sallama shi ya san menene, ana masa wahayi, to ya san imanin shi, da aka yi bayyana cewa imanin shi cikakke ne, so babu maganan kafirci tare da shi. Sai Allah ya zo ya me? Wa anzalallahu fi sha'ani istisna'an fi hukumil murtad. Sai Allah ya saukar da toge akan hukuncin wanda ya ridda. Kun ga kalmar da ya faɗa ba kore ta ba fa, tana nan ta kafirci ce, amma an cire banda Yasir a ciki. Haka nan kuma duk wani wanda ya kalman a irin wannan halin, shi ma banda shi a ciki. Faƙala jalla zikiruhu fi suratin Nahal, man kafara billahi, duk wanda ya kafirce ga Allah madaukin sarki, min ba'di imanihi, bayan yayi imani, illa man ukriha, sai wanda aka tilasta, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa cike take da imani, ba a zuciyarsa shi yana nan, amma a baki ya furta. Kamar da abin da ke faruwa, kana tafiya ka je ka samu wasu 'yan ta'adda su tare ka, kafirai su ce sai ka zagi Allah ko sai ka yi wani abu dai wanda yake na kafirci ne. Kaga cewa kai ba ka iya zuwa kai wannan mutuwan ba, sai ka faɗi wannan kalmar. To wannan kalmar da ka faɗa, matuƙar kana da imaninka, alhamdulillah. An taɓa tare wani a nan Gwanto cewa dole dole ai shi wane ne? Ya ce a shi mai bi ne. Sai suka fahimci cewa mai bi ne shi, sai suka sake shi. To sai abin ya dame shi, ya zo na ce a dama kai mai bi mana ne, kai mai bi ne mana, kai mai bin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ai shi kenan. Ko shi kan shi Isan ma ba kana bin shi ba, kai mai bin Isa ne, ko ka kafirce mishi ne? Ba kafirce mishi ba. So kai mai bi ne, kai ba kafiri ba ne, je ka kwanta kai baccinka. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sai Allah yake ce mana me? Na'am, walakin man sharaha bil kufri sadaran, wanda shi zuciyar shi ta amince mishi, ya cika ƙirjin shi da kafirci, fa alaihim ghadabun min Allah, wannan su ne suke haɗa fushin Allah, walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Wannan shine hakikanin idan mutum ya zama ya kafirce da niyya da sanin shi da yaddarsa, kamar mutum ne ya saki matar shi da yaddarsa, har shine kiyasin kawai. Amma aka zo aka sa maka bindiga aka ce saki matarka ko kuma harbe ka, sai ka ce na mata saki uku, je ki saki uku, matarka tana nan, domin tilasta ka aka yi wannan shikan ba bai fito daga zuciyarka ba. Haka wanda aka ce ko ka zagi Allah ko ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ka faɗi kafirci, ka yi wani kalma ta kafirci dangane da Qur'ani da shauransu, in ba ka za ka shika, sai ka ce to shikenan, kai da a kashe ka ɗin gara kai mai gara ka faɗi wannan kalma, amma imanin ka yana nan. Wannan ya sha bamban da hadisin kuda. Kun san hadisin kuda ko? So ku karanta, koma Fathul Majid, ku karanta hadisin wanda aka kashe shi saboda kuda da wanda aka rayar da shi saboda kuda. Mutane biyu suna tafiya, Sai suka zo suka samu ana bautan gunki, ana gabatar da qurban, ana gabatar da me ake cewa qurban? Sadaka da gashi gunkin. Wannan suka ce ai mu ba mu da komai. Aka ce qarrib walau zubaban, ka gabatar da abin sadaka ko da kuda ne. Kamo kuda ya miƙa, aka ce wuce, ya wuce. Wancan ce ka gabatar ko da kuda ne, ya ce a'a, ni ai bana gabatar da wani abu da za a yi gabatar da shi in dai na Allah ne, sai dai ga Allah maɗaukin sarki. Aka daki wuyan shi, aka kashe shi, ya shiga aljanna. Shine ake cewa wani ya shiga aljanna saboda kuda, wani ya shiga wuta saboda kuda. So wancan da ya shiga ɗin nan hankalin shi a kwance ya miƙa akan shi ibada yayi, so ya kafirta, ya ridda, an kuma ƙyale shi. Amma da zai bayar yana nufin cewa dan ya ceci ransa ne kawai, amma shi bai yadda ba, to wannan ya zama an tilasta shi, ba za mu shi hukunci ridda ba. Yan uwa masu albarka, wannan shine dalili ake so mutane su yi karatu, su yi fiqihu, domin zaka ga mutum yayi wani abu sai ka zo ka yanke mishi hukunci. Yanzu wannan da suke zuwa suke kakkashe mutanen nan, duk ai shubha ne kawai. Ya ce wane sun ɗauki tsuran ayar alkur'ani, ya ce su wane kaza sun yi kaza, eh, wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun. Eh, to ai wannan duka kafirai ne, to a kashe su. Ga kunan mun zo muna karatu a masallaci, amma sai a zo aka kashe mu. Wannan shine jahilci tantagariya. Shi yasa duk mutumin da bai da malami, to shine malamin kanshi, to shine uban jahilai. Dole ne ya zama mutum yana da malami. Ina ganin anan za mu tsaya ko?
Sallu ala nabi.
الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل
Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الخير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.